Ya kawai yayi ya ce, "To, na barki lafiya." Ya katse wayan yana murmushi da tsabar farin ciki a ran shi saboda shirya wanda suka yi. Yana son iyalan shi sosai, iyalan shi su ne rayuwar shi kuma su ne farin cikin shi, ya faɗa a zuciyar shi yana mai fitowa daga
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na uku.
Kamar daga sama ta ji baba ya ce, "Me da me kuke buƙata?" Da sauri ta juya tana kallon shi tana zara manyan idanuwanta masu bala'in kyau. Maimaita tambayan baba ya ce, "Me da me kuke buƙata ke da ƴan uwanki?" A hankali ta ce, "Ai baba, muna da komai, ka saya mana last month." Takalmin kafar ta ya kalla ya ce, "Baki buƙatar takalmi?" Murmushi ta ya kunyata ta ce, "Eh, ina so baba." A hankali ya ce, "Da me kuma?" Kanta ta sauke a ƙasa cike da ladabi ta ce, "Ina so na ɗinka hijabi saboda wa'innan sun tsufa, wasu kuma ayan ya ƙona su. Ya sa'a kuma ita jaka ne da takalmi da turare. Farida ma haka. Sai Nana ita kuma ribbon take so da ɗan kunne." Jinjina kai ya ce, "Shikenan, tafi." Yana masa kai ta cikin murya mai sanyi ta ce, "Baba, Allah ya tsare, Allah ya ƙara ɗaukaka ka, Allah ya ba da sa'a, ya kawo rabo mai albarka." Murmushi ya ce, "Amin ɗiyar baba, ke ma Allah ya miki albarka." Murmushi ta sosai ta ce, "Amin," sannan ta buɗe ƙofar motar a hankali ta wuce ciki. Sai da baba ya ga shiganta sannan ya juya motar ya wuce tare da ciro nambar shi ya dialing number Ami. Wayan na gab da katsewa ta ɗauka ya ce, "Yaran nan sun tafi makaranta?" A hankali ta ce, "Farida ta tafi." Ya ce, "Nana fa?" Baba ya magana ba wasa. Ba yabo ba fallasa Ami ta ce, "Na ga yau Alhamis ne, da na ce kawai a bari Monday sai ta koma gaba ɗaya tunda bata je ba tun ranar Monday." Shiru ya kamar ba zai ce komai ba, sai kuma hankali ya ce, "Ban san kina mini ganganci da karatun yarana. Saboda kin ga ina riga su fita shi yasa zaki dinga barin su ba za su je makaranta ba. Allah kai mu gobe zan kai ta da kaina makaranta." Cikin kunkuni Ami ta ce, "Kana da lokaci ai shi yasa." Cikin fushi baba ya ce, "Mai kika ce?" Da sauri ta ce, "Ni ba da kai nake magana ba." Dan murmushi yayi cike da son su shirya dan baya so yana faɗa da matar shi ya ce, "Inda da ni kike da na juyo motar nan na dawo gida na baki hukunci mai kyau." Kamar jira Ami take ta ce, "Ba ni kai ma mugunta jiya ba?" Dan murmushi yayi yana shiga cikin police headquarter nasu da aka buɗe mai ya ce, "Ina son ki sosai Maryam, kin san da haka ko?" Kira masa kai Ami tai kamar yana gabanta, jiki a sanye ta ce, "Na sani." A hankali ya ce, "Haka kuma ina son yaran da kika haifa min a duniyan nan sosai Maryam." Murya can ƙasa ta ce, "Shi ma na sani." Kashe motar ya ce, "Don haka ina so kowane lokaci, kowane irin abu za mu shiga, kowane irin decision zan ɗauka a kansu, ki ringa goyon bayana. Ban so muna faɗa akan yaran nan." A hankali ta ce, "Shikenan, ba zan ƙara ba." Murya can ƙasa baba ya ce, "Kada ki ƙara kiran Yasmin da daƙiƙiya." Ta san magana ya fi komai a masa rai, hakan yasa ta ce, "Kuskure ne, na yi alƙawari ba zan ƙara ba baban Nana." Murya can ƙasa ya ce, "Good, ki min list ɗin abubuwan da suke so gaba ɗaya ki aiko min ta waya. Bari na je na zama kwamishina Ibrahim mijin Maryam, ko ba haka ba?" Kwashewa da dariya Ami ta wayan ta ce, "Haka ne, bari na je na kunna news na kalla." Ɗan dariya kawai yayi ya ce, "To, na barki lafiya." Ya katse wayan yana murmushi da tsabar farin ciki a ran shi saboda shirya wanda suka yi. Yana son iyalan shi sosai, iyalan shi su ne rayuwar shi kuma su ne farin cikin shi, ya faɗa a zuciyar shi.
Saukowa ya daga saman bene ran shi a ɓace, daidai gaban ofis ɗinsa ya tsaya, ba tare da ya yi ma security wani kyakkyawan kallo ba ya ce, "Ka gaya ma direba ya shirya da mota, za mu fita yanzu." Yana magana ya buɗe ofis nashi ya shiga. Wasu mukullai ya ɗauka a durowa da wayan shi. Sannan ya ce ya ɗauki cocaine ɗin shi na kan tebur. A kufule ya ce, "Let's go." Ɗaukan cocaine ɗin shi da ke kan tebur security ya kashe wutan ofis ɗin sannan ya fito daga ofis ɗin. Ya bi bayan Mahir da ke tafiya kamar sarki ya shiga lifta, fita suka yi daga club ɗin. Wata arniyar baƙar mota ya hau, bullet proof, wanda harsashi baya ɓullata, na kamfanin Inskas. Dan shi kwata-kwatansa baya hawa motar da babu bullet proof saboda tsaro. Ga wasu bodyguard da ke sanye da suit su huɗu tsaye gaban motar, suna ganin Mahir buɗe masa motar akai kamar wani gwamna ya fito, hakan yasa ya shiga da sauri ya zauna, aka mai da ƙofa aka rufe, shi kuma security ya tsaya ƙiƙam yana jiran Mahir da coke a hannu. Kusan 'yan mintuna Mahir ya ɗauka kafin ya sauke gilas ɗin baya leƙo da kanshi, a hannun shi riƙe da Cuba Ladios cigar wanda kuɗin shi kaɗai ya ishi mutum ya sai manyan filaye kusan guda 10. Da irin kaya designers daban-daban. Irin dai taban nan da Turawa ke sha mai aromas na creamy, oak, lita, fresh coffee, tobacco, ice and sweet bread. Busa da hayaƙin ya waje a hankali ya ce, "Ka ga wayancan gayun guda biyu?" Ya ma security nuni da inda wasu gayu suke tsaye a jikin wata jeep. Ya ce, "Ka kai musu." Cike da girmamawa security ya ce, "Yes sir." A hankali ya koma cikin motar tare da jinginar da bayan shi a jikin motar tare da lumshe ido yana huro hayaƙin tabar da yake sha. Ya yi kusan minti 2 a haka kafin murya can ƙasa ya ce, "What say the time dan?" PA ɗin shi da ke gaba kusa da direba ne, shi ma yana sanye da baƙin suit, ya kalli agogon hannun shi ya ce, "It's 3:45 a.m." A hankali ya ce, "Kana nufin ƙarfe 4 saura na asuba kenan? To menene schedule ɗinmu?" Wani iPad bodyguard ɗin ya ɗauka tare da dannawa sannan a natse ya ce, "Kana da meeting da wannan senator ɗin by 4:15 a.m." Wani kalan gajeren tsaki ya ja, har lokacin bai buɗe idon shi ba, kamar wanda magana ke wahala ya ce, "Then what?" Bodyguard ɗin da ke kallon iPad ya ce, "Dama ka ce za ka bashi immediately after that, kuma kana da Zoom meeting da head na distribution department namu na Lagos da kuma Delta. Sun ce akwai shortage na staff don yanzu end users sun soma yawa, kamar wanda
Zai yi bacci ya "Can I cancel the meeting then?" Da sauri bodyguard kuma PA ɗin da ya kira Dan ya ce, "No sir, you cannot meeting. Din is very important unless za ka flying gobe ka je duka state ɗin kai magana da su." Ya tsina fuska Mahir ya ce, "Na, I can't." Dan ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "I guess I will take the meeting then. Let's go." Ya yi magana yana zaro taban daga bakin shi da ya gama sha a nan ƙasan mota ya jefar da shi. Ya yi ko a jikin shi, idanun shi a limshe suka yi tafiya kusan minti 40 sannan suka yanki wani daji. Nan ma suka yi tafiya ta kusa ta minti 20 kafin su kai wani babban gida gari guda mai bala'in kyau. Gate wani soja ya buɗe musu suka ja motar ciki. Wasu motoci guda biyu wanda suke fake a ɓangaren wajen parking na baƙi yasa ya gane sanata ya zo. Babban gida ne sosai da ko'ina security kawai kake gani da bindigogi a hannunsu suna zagaye babban haraban gidan da akalla sun kai su 15. Ƙasa motar direba ya dan ya sauko da sauri ya buɗe masa ƙofa. Saukowa ya a hankali Dan ya ce, "You know what to do?" Da sauri ya ce, "Yes sir." Hanya entrance ɗin Mahir ya shiga a hankali, babban plate ne wajen, shi kuma Dan ya juyo zuwa wani different plate da ke opposite wanda Mahir ya shiga. Direct buɗe ƙofa yayi, wani babban ɗaki ne wanda daga cikin office ne, ga kujeru arnaye da kai kanka ka san kuɗi sun yi magana a wajen. Wani mutum ne babba zaune kan kujera, ga men ɗin shi tsaitsaye a bayan shi. Tsayawa Dan yayi akan shi kamar soja ya ce, "Nan ba da jimawa ba oga zai ganka." Gyaɗa masa kai sanato yayi, hakan yasa Dan ya juya ya fita daga ciki. Kusan minti 20 Mahir yayi a ciki sannan ya sauko cikin wata irin suit ta alfarma a jikin shi. Mai shegen kyau, yana zuba wani kalan kamshi da sai ka limshe ido. Ya saka wasu irin kwabashu da ke kyalli, hannun shi ɗaure da wani agogo na diamond da tambarin LV a jiki. Dan na tsaye a jikin ƙofa da wasu security guda uku, ganin ya sauko yasa suka yi gaba yana biye da su a baya suka fita tare da buɗe masa ƙofa. Fitowa yayi yana gaba suna biye da shi daga ɗakin zuwa ɗaya ɓangaren. Buɗe mai ƙofa suka yi, hakan yasa sanato ya ɗago kanshi da sauri ya kalli ƙofar cikin wani isa da cika idanu. Mahir ya shigo yana tafiyan nan kamar sarki. Kallo ɗaya ya sanata ya watsar ya wuce inda kujerarsa da ke gaban wani tebul ya zauna tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sannan a hankali ya juyo ya zuba ma sanato idanu ba tare da ya ce ƙala ba. Sosai sanato ke kallon shi, dama Pablo Pablo da yake ji kowa na faɗi ba wani babba ba ne, yaro ne matashi da ke ganiyar samartaka, amma still jibiya da ya cika masa idanu, yaron da kowa shakkar shi yake, babu wani hukuma da ta isa taɓa kayan shi. Da ne ma yaran shi da ke bayan shi magana kan su fita. Sai da suka fita sannan su Dan su ma suka fita daga ɗakin tare da mai da ƙofar suka rufe, sannan sanato ya juya ya kalli Mahir ya ce, "Yau gani ga African famous Pablo Escobar. I heard lot about you, ba zan yi ƙarya ba. Ganin ka ya fi jin ka." Hannu mai ya ɗaga masa kawai ya ce, "No nonsense." Kai tsaye ya ce, "You have been bugging my management for the past 3 months kenan kana son gani na ana maka arranging meeting. So can you skip the talk and get to the test? You have just 15 minutes left in one hour da na baka." Duro uwa kawai. Sanato ya fari a ran shi cike da mamaki, idan haihuwa ne zai iya cewa ya haifi mai dan yana da yaro da ke kusan shekara 40, amma jibiyar da wannan yaron da ba zai ma wuce shekara 30 ba, idan ya wuta ya kai 35 ke mishi magana. She must give him this yaron is damn charismatic, kana ganin shi ka san ya san abin da yake yi, ga shegen kwarjini. Duk da ya haife shi, but still ba ƙaramin kwarjini ya masa ba. Dan murmushin yaƙe yayi haka nan ya ji kawai gaban shi na faɗuwa, wani shankan Mahir na tsirowa a ran shi. Washe baki yana kallon Mahir ɗin da ya kafe shi da idanu yana kallon ƙwayar idon shi baya ko kyaftawa ya ce, "Ina so na shiga harkar nan ne. Na ga shine harkar da yafi komai kawo kuɗi yanzu a duniya kakaf da fawa da kuma matsayi. Amma ina so na kafa tawa fadar a Chad ne da Cameroon don ba su da abubuwa. Abin da yasa na zo wajen ka, na ji kayi suna a wajen supply kaya masu kyau da inganci. Sannan kwata-kwata ba a samun matsalar shipment da kai duk garin da kake so kana kai kayanka. Ka shiga sai dai in baka so ba. To shine nake so na ji yaya za a yi." Tunda yake magana mai ke kallon shi, sai da ya gama magana tsaf ido cikin ido Mahir ya ce, "Za ka iya business da ni?" Da sauri sanato ya ce, "Kamar ya zan iya business da kai? Ba san aiki da kai yasa har na zo wajen ka ba." Tsare shi mai yadda mayin idanun shi irin kallon real criminal din na yake mai ya ce, "I said za ka iya business da ni?" Wani kalan shakka sanato ya ji ya diran mishi a rai na Mahir. Cikin shi na wani kala haɗewa kamar zawayi na shirin kama shi, tsabagen yadda gaban shi ke faɗuwa. Baki ya buɗe zai yi magana ya ji muryar shi ta risa shi. Gyaran murya ya da sauri yana kallon Mahir. Kafin a hankali ya ce, "Zan iya aiki da kai Pablo. Na yi alƙawarin cewa ba za ka taɓa samun matsala daga wajena ba. Ko da wani abu zai faru to daga ta sama baka da matsala." Lamshe idanu Mahir ya buɗe kafin a hankali ya miƙa hannun shi ya ɗauki kwalin sigar ɗin shi da ke kan tebul. Ya buɗe ya zaro kutubi guda ɗaya ya sa a baki, sannan ya ɗauki leta ya kunna kafin ya ajiye letan ya zuƙo tabar tare da cire ta a bakin shi ya kalli sanato ido cikin ido sannan ya busar da hayaƙin tabar saitin shi a natse ya ce, "For you to join my organization kaɗai akwai sum of money da zaka biya na registration, kuma with zero zaka biya. All the products da zaka siya you have to pay kafin mu baka payment are being done in dollars, bana harka da naira. Sai kuma bayan na baka kaya ka saya, duk wani profit da zaka yi making from my products zaka dinga bani 5%. Sai la ina nufin zan kashe duk wanda ya yaudare ni ne ko da kai ne. Idan dai har ka shirya, my assistant and lawyer will put you through everything, ku yi signing.
Paper, na gama da kai, you can excuse me. Mahir ya magana yana nuna mai ƙofa. Kallon shi sanata yayi dan ya ɗauka ko da hannu Mahir zai bashi su gaisa. Amma ina, ashe duk labaran da yake ji haka ne, yaron akwai wulakanci da rashin mutunci. Sannan harka da shi akwai bala'in tsada. Just imagine fa, bayan ya biya kuɗi ya sayi kaya, sannan still zai kawo 5% da ya making na kayan da ya saya, but still haka mutane ke rushing nashi saboda kayan shi akwai kyau. Ba za ka taɓa siya ka faɗi ba sai ka ci riba, sai sa za ka ga kamar 5% daga profit ɗin da ya yi demanding is not to compare akan riban da kake samu. Tashi ya hankali yana gyara malin malin ɗin jikin shi ya ce, "To godiya nake Pablo, zan ƙarasa da su kamar yadda ka ce." Sai da ya kai ƙofa sannan kamar ɓarawo ya sake juyowa ya kalli Mahir da ya lumshe idanu ya ɗaga kanshi sama yana huro hayaƙin taba. Ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya sannan ya juyo tare da buɗe ƙofar ya fita. Da sauri sanata ya ce, "In." Wani ƙofa a wajen dan ya buɗe ya ce, "To come with me." Kusan minti 10 dan yana ɗakin da ya kai su sannan ya fito yana daddanna iPad sai da ya knocking ƙofar Mahir. Sai da ya kwankwasa ƙofar da Mahir ke ciki sannan ya buɗe ƙofa ya shiga. Ya ce, "Sir, it's time for the meeting." Kallon Dan yayi da ke tsaye a tsakiyar ɗakin. Da yatsu ya masa alama da ya ƙaraso ya kawo masa iPad ɗin gaban shi sannan ya ƙarasa zuƙe ragowar taban da ke hannun shi. Ya ajiye karan a kan dining ya kalli iPad ɗin da wasu maza guda biyu ke kan screen ɗin. Ɗaya Inyamuri ɗaya Bayarabe, shi kuma Dan ya juya ya fita daga ɗakin. Sai wuraren ƙarfe 9 ya gama meeting ɗin. Tashi yayi har zai fita sai kuma ya kalli ƙofar bathroom ɗin ɗakin, a hankali ya ƙarasa zuwa wajen ya buɗe ƙofar ya shiga. Alwala ya ɗauro ya fito da duma da ke cikin durowar ɗakin ya ɗauko ya shimfiɗa ya sallah asuba. Yana sallamewa ya miƙe ya fito daga ɗakin nasu. Dandan da security nashi na tsaye gaban ɗakin suna gadin shi. Cikin gida ya wuce direct ya buɗe ƙofa ya shiga falon. Nasa ya gani a falo zaune daga shi sai gajeren wando da singlet a jikin shi. Ya haɗa abinci a bowl yana ci yana kallon AIT. Ganin Mahir ya sa da sauri ya ajiye bowl ɗin ya ce, "Escobar, gaskiya a yi hiring chef a gidan nan, na gaji da yunwa. Ban san me yasa boss ta ce kar a ɗauko chef mace ba. Ita ba ta son mata a gidan nan. To tunda har 'yan aiki maza gare mu, akan chef ɗin ma ba za a ɗauko mana namiji ba? Tunda maza ma yanzu sun ƙware a girki, eh Pablo." Ya magana yana kallon fuskar Mahir, ganin idanun shi na kan TV kyam yana kallo a tsayin yasa da sauri na shi ma ya juya ya kalli TV. Ya ce, "Oh, wai ka ji IG ya cire tsohon CP, yau ana naɗa sabo, wannan Ibrahim Ibrahim ɗin gaba ɗaya fa bai fi shekara 45 ba. Ɗan Bauchi ne shi amma girman nan Abuja ne a can Dutse. An ce yana da matuƙar tsauri sosai, but ban ma wani damu ba tun da dai yaron CP da aka cire ne. I'm sure na san ya samu da CP ba zai ba mu matsala ba ko Pablo?" Wucewa Mahir ya fara hawa stairs sai kuma ya tsaya can kafin ya juyo ya kalli Nas da ke kallon shi. Yana tuna abincin da yake ci a bakin shi ya ce. Murmushi Nas ya ce, "Idan ma bai san waye Pablo ba za ka gwada mai." Kallon Dan yayi da ke tsaye ƙiƙam ya ce, "Ka je ka haɗa mishi abinci ka kai mishi." Cikin gurɓataccen Hausar shi ya ce, "Ba lallai ya ci ba oga. Abincin wannan small eatery ɗin kaɗai yake iya ci, sai an jima za mu je mu siyo." Cikin son ƙoƙarin tunawa Nas ya ce, "Oh, wannan eatery ɗin na gane shi, amma sunan shi I think." Ya sa hannu a kai yana ƙoƙarin tunawa ya ce, "Something kamar Maman In." Da sauri ɗin ya ce, "Maman Intis Bite." Nuna shi da yatsa Nas ya ce, "Yes, correct. Kai, matan nan ta iya girki ko ni I love komi da take dafawa. Ku sayo da ni idan kun je." Ganin yadda ya tsaya ƙiƙam ya sa Nas ya ce, "Zauna mana tunda ka samu ya ɗan shiga jiki. Kai biya ta Pablo yau zaka mutu a tsaye ne. Baya bacci kwata-kwata shi. I think yana da insomnia. Lumshe idanu 'yan mintocin nan biyu da zaka ga yayi idan yana shan taba shine baccin shi. Zaka ga dinga bacci idan ka samu sarari." Murmushi Dan ya ce, "Ya ko kaɗan, I love serving oga, yana da kirki sosai. I was born to serve him, kuma I was military personnel, so I all this training na yi su." Murmushi Nas yayi kawai he ya magana yana ɗaukar wani alluran ƙwaya da ke kusa da shi ya ce, "Ka gani yanzu zan ma kaina shot ne, bacci zan yi ni da na tashi nan sai ƙarfe 4 ko 5 sai na wuce basement in ga haufa aikin." Yana masa kai Dan yayi wani yalan allura Nas ya cika ma kanshi a jijiyar hannunsa ya juya ruwan yana lumshe idanu ya ce, "Wayyo Allah na, wannan IV ɗin duka Afirka babu masu sai da quality namu." Wani kalan lumshe idanu ya yana zaro allurar yana yarwa a ƙasa cikin magana irin ta maye ya ce, "Ka ji yadda jikina ya ɗauki sanyin daɗi kuwa Dan, har akan cinyata nake jin sanyi lawash kamar na tashi sama wallahi." Wani kalan bugewa Nas yayi akan kujera idanun shi na juyawa yana shafa ƙirjin shi a buge yake kankace mai wani kalan lafiyayyen bacci ya awon gaba da shi. Wuraren ƙarfe 11 daidai ya shiga saukowa daga sama tun daga kan bene yake kallon Nas da ya wasting a nan kan kujera ga allurar da ya ma kanshi a ƙasa yana bacci kan sofa. Ɗauke kai Mahir ya daga kallon shi ya ƙofa Dan ya buɗe mai yana jiran zuwan shi sai da ya zo daidai wajen ya ce, "Wane schedule muke da shi yanzu Dan?" A natse Dan ya ce, "Za mu je basement ganin Indian herb ɗin da ya sauka jiya, akalla zai kai awa 1 a wajen, daga nan kuma sai ka ci abinci before next appointment." Duka suna tafiya zuwa mota Dan ke sanar da shi waɗannan abubuwan.
Kafin su kai gurin mota ko direba ya riga ya buɗe musu ya shiga, mai da ƙofar ya rufe, sannan da direba suka shiga suka wuce. Wani haɗaɗɗen private asibiti suka wuce. Parking suka yi kusa da wata ƙatuwar motar da ta yi parking a filin asibitin da aka rubuta medical supply a ciki. Ga wasu ma'aikata maza da mata na kwasan masu manya-manyan kwalaye na asibiti suna shiga da shi ciki. A hankali ya sauko ya tsaya ya bi motar da kallo kafin ya zara gilas ɗin da ke idon shi. Ya kalli abubuwan da ake shiga da shi ciki, sannan ya mai da gilas ɗin kan idon shi ya wuce. Dan biye da shi zuwa cikin asibiti. Marasa lafiya ne zaune daban-daban a reception suna jiran ganin likita. Hanyar tiyata ya bi dan ya buɗe mai ƙofar tiyatar ya shiga. Wani likita ne da ke sanye da kayan likitoci ya fito daga wani ɗaki, ganin Mahir ya sa cike da girmamawa ya ce, "Sannu da zuwa, oga. Har yanzu ana kan aiki ne, ba a gama sauke kayan ba, za ka iya shiga ka duba." Ɗakin da likitan ya fito daga ciki Mahir ya shiga akwai wata ƙofa a ciki da za ka ɗauka ƙofan bayi ne. Buɗewa suka yi suka shiga, sai ga wani ƙofan basement da yake nan buɗe a ƙasa kamar wani rami. Shiga ciki yayi, idan kun ga girman wajen zaka buɗe baki, dan iya tunani ba za ka taɓa kawowa a cikin asibitin ne mutanen ke da wannan asalin basement ba na kayayyakin su ba. Sai ka shiga ƙasan zaka ɗauka wani gari ne kake daban. Daga ganin ginin kai ka san an kashe kuɗi, ɓangare daban-daban, ɓangaren coke, ɓangaren codeine, ɓangaren duk wasu ƙwayoyi daban-daban, da ɓangaren allurai da su suna a cikin fridge. Kusan awa 1.5 ya ɓata a wajen don sai da ya tabbatar komai ya yi masa sannan ya bar wajen direct. Direba ya ja motar zuwa eatery ɗin su Maman Inti da abincin nan kaɗai Mahir ke ci. Eatery ne mai ɗan girma kaɗan wanda yake kusa da gida, ba wai eatery da zaka shigo ka ci abinci ba ne. Wanda kawai zaka shigo karɓi abinci ne, harkar oda suke yi. Duka duka ma kujeru biyu ne a cikin shagon. Babu kalan abincin da Maman Inti ba ta yi. Tun daga kan local dish da international dish da snacks, wani abin ma ko ba ta da shi idan kana so zaka kira ka sa a yi maka. Buɗe ƙofar kicin aka yi, wata babban mace da ke da ɗan jiki da aƙalla za ta yi sa'an Ami ta fito ɗauke da tray na samosa da suka gama soyawa. Tana sanye da irin rigunan chef ɗin nan da aka rubuta Chief MI a jiki. Gaban show glass ta tsaya tana jera samosa ɗin, daidai nan ta hango wata baƙar jeep ta yi fakin a gaban wajen. Wani kalan murmushi ta ce, "Alhamdulillah, ciniki na ya zo yau. Ni dai ko su waye mutanen nan, Allah ya musu albarka. Kai alhamdulillah. A duniya yanzu ban da kwastoma kamar su. Dan jiya har zazzaɓi ne da ba su zo ba. Abincin sai da na raba ma yara da almajirai." Duk tana magana tana jera samosa ɗin ne a show glass tana leƙen motar da ta ga an buɗe gaba kamar yadda aka saba. Dan ya fito yana gyara zaman seat nashi sannan ya taho ya shigo shagon. Murmushi Maman Inti ta yi sosai ganin shi ta ce, "Yallaɓai, barka da rana. Na ce jiya ba ku zo kun ci komai ba. Ba yabo ba fallasa yasa oga ne ya busy ba mu samu chance na cin abinci ba." Yana mai kai Maman Inti ta yi. Tana mamakin wani kalan busy ne zaka shiga da zaka manta da cikinka. Ta ce, "To me za a saka muku yau?" A natse ce, "Wanda kika saba saka mana." Sake gyaɗa kai ta da sauri. Idan da sabuwar ta saba, ga su dai kwastoma amma baka taɓa ganin dariyar su ko a hira da su. Dama dan ne yawanci ke shigowa ko direba siyan abinci. Hanyar kicin ta sai kuma ta juyo ta ce, "Wai yallaɓai, na ce mai gidan naku baya cin abincin gargajiya ne irin su tuwo? Ina yin wani tuwo da miyan kuka da wallahi idan mai gidanka ya ci ba zai ƙara jin sha'awan cin fried rice ba." Shiru Dan yayi kamar wani mai nazari ya ce, "Akwai tuwon a ƙasa ne?" Da sauri ta ce, "A'a, amma idan yana so minti 15 yayi yawa na gama komai." Shiru yayi sai kuma ya ce, "Yanzu dai sa mana oda, bari na je na tambayi oga na ji ko yana so." Wani kalan washe baki Maman Inti ta buɗe kicin ta shiga, shi kuma Dan ya juya ya fita. Bayan ya je ya knocking, hakan ya sa Mahir ya sauke gilas na motan kaɗan yana yatsa na fuska. Dan rana ya masa yawa. A hankali ya ce, "Oga, matan ta ce a tambayo ka ko kana son tuwo da miyan kuka? Ta ce yana da daɗi sosai. Ta ce ba zai fi minti 15 ba." Shiru yana kallon Dan, ga mamakin Dan Mahir ya ce, "Ina da any meeting in the next 15?" Da sauri Dan ya ce, "No, daga nan har zuwa one hours free, babu wani meeting da za ka yi." Komawa ya jingina da motar tare da ɗaukan wayan shi ya fara dannawa a yangance kuma a gadarance kamar wanda yake ciwon magana ya ce, "Okay." Juyawa Dan yayi yana murmushi, "Oga is full of surprise wallahi. Dole ma ka so shi, ka zauna da shi, murɗaɗɗen hali gare shi wanda sai ka zauna da shi sannan zaka gane waye shi, kuma yana da kyakkyawan mu'amala." Komawa yayi ciki ganin babu kowa yasa ya ce, "Hajiya." Da sauri Maman Inti ta fito tana kallon shi. Ganin ta yasa Dan ya ce, "Amai." Washe baki ta ce, "Aiko ba za a yi regretin cin tuwo na ba." Juyowa Dan yayi ya koma mota, ita kuma ta koma ciki. Yasmin ta kalla da ke haɗa take away na abincin da suka yi oda a leda. Da sauri Maman Inti ta ce, "Yasmin, yi maza a ɗamu special miyan kukan nan naki yar kaɗan ta daidai cikin mutum ɗaya, ogansu ya ce amai. Ta yi mugun daɗi don Allah Yasmin, ki cika mai nama da kifaye, ni kuma bari na tuƙa tuwa." Murmushi Yasmin ta, idan kana tare da Maman Inti dole ma ka san yadda take ji da wa'innan kwastoma nata. Ita bata ma taɓa ganin su ba dan kullum tana cikin kicin. Baba ya ce shi bai yadda 'yar shi ta sai da abinci ba, kawai girke-girken ya kawo ta ta koya. Sai sa tana kicin ko da yaushe. Ko Maman Inti za ta yi aike sai dai ta aiki wasu ɗalibai. Sai dai ɗaliban nata na zuwa ne ranar Litinin da kuma Laraba. Lahadi kuma suna zuwa sauran classes ɗin. Yasmin ce kaɗai ke zuwa kullum. Ranar da ta je FCE ne kawai ba ta zuwa. Yasmin na da saurin aiki da girki kafin ka ce mai sanwa ƴar kaɗan na kukan ya fara tashi. Lamshe idanu Maman Inti ta ce, "Ni dai ƴar nan har mamaki nake irin baiwar daɗin abinci da Allah ya ma hannunki Yasmin. Jibi da miyan ke ƙamshi." Murmushi Yasmin.
Ta yi tana zuba tafasassun naman da suke da shi da na kaji, ta zuba kifi. Mama Inti kuma ta shiga tuƙa tuwo sai da ta gama ta rufe tukunya. Sannan ta shiga ƙarasa packing musu oda. Chinese rice, coconut rice, fried rice, porridge, pounded yam, duk wani abinci da take dafawa suna saya. Kusan takeaway 50 ne dama odan da suke yi. Gama haɗawa ta yi ta shiga fito da su waje, sannan ta koma kicin ta ƙarasa fito da sauran, sannan ta koma kicin ta ƙarasa fito da sauran. Shigowa dan ya kwasa ya fita da su, ya sake dawowa ya ce, "Tuwon fa?" Murmushi ta yi ta ce, "Yanzu nan zai yi, kada ka damu, ba sai ka ƙara shiga rana ba. Zan sa student ɗina ta kawo muku." Gyaɗa mata kai ya a natse ya ce, "Na san kuɗin odar mu, please, har da tuwon nan nawa kenan?" A hankali Mama Inti da ke lissafi da ka ta ce, "Daman normal order naku 17K ne, kowane abinci 3,500 so 50, sai kuma special tuwon da na oga shi kuma 7K ne, ya kama 182,000." Gyaɗa mata kai ya juya da ragowar abincin ya fita ya kai mota ya aje. Dawowa ya daban da na 'yan 500-500 sababbi guda huɗu ya ce, "Gashi a sha ruwa da canji, in ji oga." Wani kalan washe baki tai, ta ma kasa magana saboda daɗi. Dan ya ce, "Ina jira a mota, idan an gama aiko mana da shi." Yana masa kai tai ta ce, "Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma, a taya ni ma oga godiya." Ba da ban baban Inti yana ta ba da ta fita sai ma oga godiya da kanta. Kwashe kuɗin ta ta shiga kicin tana murmushi daidai Yasmin na kwashe miyan a wani take away. Da sauri Mama Inti ta ce, "Tsaya tsaya, in ban ma sa ma oga abinci a normal take away ba, bari ɗauko wayannan take away ɗin na musamman. Kin ga ai su ma na musamman ne." Buɗe ƙofar ta ta shiga tsakar gidansu, cikin ɗakin ta fito da wasu tsadaddun take away, ta karɓi miyan ta juye ta sa man sha. Ita ta kwashe tuwon ta haɗa su, zo ka ji ƙamshi a wurin tuwon nan. Cike da farin ciki ta ce, "Yasmin, taimaka mini ki je waje ki ba su, suna cikin mota, don Allah ni na ce su zauna. Yaron Alhajin ya fito ya dawo ya kai sau 10, shi yasa na ce su bari ɗalibata za ta kawo musu tuwon. Ɗau hijabin ki sa ki ga." A hankali Yasmin ta kai hannunta ta ja pink hijabinta da ke sakale jikin ƙofar kicin. Ta saka ta karɓi take away ɗin da Maman Inti ta ɗaura akan wani faranti mai shegen kyau, abin look so fancy. Ta juya har za ta fita, Maman Inti ta ce, "Bara na sa mishi special zoɓon da kika haɗa ya sha ya ji. Na san wallahi gobe sai ya dawo ya ce a mishi kalar wannan oda, don ko ni ban taɓa shan zoɓon da ya kai naki daɗi ba. Don ko ni ban taɓa shan kalan zoɓon da ya kai naki daɗi ba tunda nake a duniya, Yasmin." Murmushi Yasmin ta yi a kunyace ta ce, "Ai ke kika koya min." Mama Inti da sauri ta ce, "Ni da koya miki nawa bai kai haka daɗi ba. Wannan wani sirri ne da Allah ya ma hannunki." Murmushi ta ƙara yi, magana ya mata daɗi a lokaci na farko da aka yabe ta a rayuwa, abin da aka ce ta iya. Mama Inti ta kawo gora ɗaya na zoɓo da ya bala'in sanyi ya ma fara ƙanƙara amma ba sosai ba, ta ɗaura akan farantin. Sannan ta sa hannu ta buɗe mai Yasmin ƙofar kicin ta ce, "Ki je ki kai masa." Fita ta daga kicin ɗin a hankali tana tafiya har zuwa ƙofar da zai sada ta da waje. A hankali ta ɗaga ƙafarta ta fito da shi waje, wani kalan sanyi ta ji kamar ta taka ice tun daga kan yatsun ƙafarta har zuwa kai da yasa ta kasa motsi. Ko kaɗan daga Dan har direba ba su lura da ita ba saboda waya da suke dannawa. Mahir na baya idanuwan shi a lumshe ga waya a kunnen shi, hakan yana nuna waya yake, sai dai baya cewa komai, wanda hakan halin shi ne. A hankali ya kai hannun shi ya ɗaura akan zuciyar shi da ya ji ya ba da wani irin bugu mai ƙarfi a lokaci na farko. Sai da ya ji bugun har ƙwaƙwalwar shi, sai da ya sauke ajiyar zuciya. Kusan sakan 20 ta yi a haka sannan ta iya fito da ɗaya ƙafar tata ta fara tafiya tana dumfaro motarsa a hankali da ba ta iya ganin kowa na cikin motar, baƙa ƙirin da ita. Jikinta na mata wani iri, tsayawa ta yi a gaban motar tare da sauke ajiyar zuciya. Ta kai hannu kenan za ta ƙwanƙwasa, dan da ya ga inuwanta hakan yasa ya buɗe gaban motar da sauri ya miƙa hannun shi ya karɓa ya ce, "Har an gama?" Ba tare da ta kalli fuskar shi ba cikin 'yan muryarta da ke da ratsa zuciya hankali ta ce, "Eh," tare da juyawa ta koma ciki. Mai ya buɗe idon shi da ke lumshe yana waya saboda wani kalan sweet voice da ya doki dodon kunnen shi da ta furta "eh" ɗin nan. Wayan na kunnen shi ya juyo da kanshi ya kalli waje da gilas, bayan wata yarinya ya gani matsakaiciya da hijabi pink har ƙasa a jikinta, ta juya tana tafiya a hankali a kuma natse ta koma cikin shago. Duk da bai ga fuskanta ba but amma hijabin yayi kyau, ko dan hasken rana da ya haska shi ne oho, amma shi dai ya mishi kyau kalan. Ɗan yatsa na fuska ya hankali ya ce, "Na gaji da magana, za mu yi magana zuwa anjima." Zara wayan yayi ba tare da ya katse ba, ya yadda wayar akan kujera wanda hakan ya zame mishi ɗabi'a. Direba ya kunna mota suka bazama titi suna gudu sosai kamar za su tashi sama. A hankali ya sace kayan shi ya ɗaura akan ƙirjin shi da ya ji bai dawo daidai ba, yana nan ya mishi wani iri da ya kasa tantancewa ko dai bai da lafiya ne. Basu wani daɗe ba suka isa gida saboda gudun da suke yi akan titi. Da isar su gida kuwa buɗe masa ƙofa aka ya fito, dan ya biyo shi riƙe da tuwon shi a tray da kuma take away ɗaya na Chinese rice na nas, sauran take away ɗin kuma na duka ma'aikatan gidan ne tun daga kan sojoji masu musu gadi. Kusan maza 49 ke rayuwa a gidan idan ka haɗa da nas da Mahir. A dining ya wuce ya ajiye na nas sannan ya hau matattakala ya sama. Gaban wani babban ɗaki ya tsaya da ƙofar ke a kulle ya ƙwanƙwasa. A hankali kusan minti 3 ya ba da sannan ya ce, "Shigo." Buɗe ƙofar dan ya shiga ciki. Ɗakin kamar wata fada ta sarki, komai fari sai kyau kamar ɗakin basarake. Babu kowa a ɗakin, hakan ya sa ya gane yana bayi. Ijiye komai yayi kan kujera sannan ya fito daga ɗaki. Baya wani daɗewa a bayi. Wanka ya fito ɗaure da tawul a ƙugun shi sai ƙarami a hannun shi da yake tsare kanshi.
Idan ka ga Mahir a haka, zaka kusan cinye shi, ga wani ɗamammen ciki da yake da shi. Gaban madubi ya tsaya yana goge kanshi da tawul. Ta madubi ya hango abincin. Ya tsana fuska ya aje ƙaramin tawul ɗin, sannan ya ɗauki body spray ɗinsa yana feffesawa, sannan ya aje komai ya taho wajen kujera. A hankali ya zauna yana kallon abincin. Kamar wanda ake roƙa da Allah da Annabi ya ci. Da ɗaya miƙa hannu ya ɗauka ya ɗaura akan cinye shi. Shi fa samsam abinci bai wani dame shi ba. Rabon da ya ci abinci tun lunch ɗin shi na jiya da rana. Buɗe take away ɗin yayi a hankali. Wani lafiyayyen ƙamshi da ke hancin shi kamar mayin ƙarfi. Wani ƙugin yunwa cikin shi yayi. Tuwo da miyan kukan ya mishi kyau a idanun shi. A hankali ya ɗauki cokali da aka nannaɗe ya warware. Ya buɗe tuwon ya kai cokalin ciki ya gutsuro kaɗan, sannan ya kai cikin miyan ya ɗebo ta gadarance, don hakan ya riga ya zame mishi jiki, ya kai baki. Ya ilahil alami. Wani kalan ƙaiƙayi ƙaiƙayi ya ji kunnen shi ya fara, hakan ya sa ya girgiza kanshi da sauri yana haɗiye abincin. Ya sake gutsuro wani tuwon a lokaci na biyu ya kai bakin shi. Abincin eatery ɗin Drama has always been nice. Shi yasa duk da wani wajen ba wani waje ne na zo a gani ba, amma abincin wajen yana mishi daɗi.
Shin me yake damun Mahir da baya cin abinci sosai? Shin me yasa abincin wajen Maman Inti yau Mahir daɗi har ya cinye bai sani ba? Shin Mahir zai ga Yasmin a zuwa da yake wajen Maman Inti, ko kuma a ina za su haɗu? Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kasance.
Ni ce taku Limit Baby nake cewa sai an jima.